Assalamu alaikum mabiya tashar Jakadan Alheri YouTube TV. Muna muku jinjina da gaisuwa ta musamman, sannan muna tunatar da ku da kar ku manta ku danna muna subscribe, ku yi sharing, sannan ku danna muna like domin faɗaɗa ayyuka wannan tasha mai tarin alheri. Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa.
Yawan tarihi da labarai da yake cikin wato Kur'ani wanda ya sa shi yake da kyau a idon mutane ba. To amma in ka zauna wato ka nitsu da kyau sosai sosai. To in ka duba labaran da suke cikin Kur'ani za ka ga wasu da dama daga cikin littafin Yahudawa wato aka ebo su. To yanzu bari mu duba wato zargi da kuma wasu abubuwa da ake cewa sun ci karo da juna wato a littafin wannan Allah. Kuma daga nan gurin zan tabbatar muku da cewa wannan littafi shine dai kalmar Allah. To a Second Samuel Sura na 24 aya na 4 da First Chronicle Sura na 21 aya na 1 an faɗi a ciki cewa wato Allah Annabi Dauda, a Second Samuel kuma aka ce shi ɗan ne ya kular da shi. To kaga daga bayanin farko yayi kamar ya ci karo da juna. A kuma ni na riga na sani duk wanda yake karanta kalman Allah, wato shi Allah shi yana yanna shirya abubuwansa ne wato a tsarinsa ta kuma yadda ya so haka za a yi shi. To ina tabbatar muku akan samu makamancin haka ma a cikin littafin Kur'ani. To zan sake maimaita muku, wato samsam hakan ba saɓani ba ne. Wato Allah yana ba da dama tun ma ba wato a tsohon alkawari ba. Sai ka ga mutum yana ga kaman wato shine hakkin wani abu ya ɗauru a kansa, amma kuma Allah ne yake barin abubuwa su faru, kuma hakkin wannan nauyin wato yana kan Allah ne. To me za ka ce akan hakan? To akwai abubuwa da dama da suke faruwa akan saƙon Allah ta yadda za ka ga ana yin bayani akan abu ɗaya ne amma ta hanyoyi daban-daban. A wani gurin sai ka ga an ba da wani abu wanda ya ɗan saba bayani akan wancan kaɗan. Kamar a wani guri sai ka ji an ce 2000 ne, kuma a wani shashi sai ka ji an ce 3000 ne. Akan samu irin haka. Haka kuma an faɗi a suran John Sura na 8 aya na 100 labarin wata mata da take fasikanci domin kuɗi. To wasu kuma suka ce baya cikin asalin littafin Bible, wannan an tusa su ne kawai. Suka ce gurɓataccen labari ne. Amma duk da haka shahararrun malamai na Kiev da kuma na Jerusalem da na Syria da na 89 da Ethiopia da kuma malaman fada-fada farko na coci suka ce wannan labari tabbas yana nan wato a cikin littafi na tsohon alkawari, kuma haka muka yarda. A kuma za ka iya samun kalmomi na Allah wanda za ka gansu sab iri ɗaya, kamar a Sakonkin na 19 da Azaya na 37. Kaga kalmomin duk iri ɗaya ne kalma bayan kalma. A to kaga za ka ce tunda Allah ne ya faɗi haka bai kamata a ce ya maimaita kansa ba. To me zai hana? Ai wasu lokuta da dama Jesus yakan iya maimaita kansa. A to haka ma a Kur'ani a Sura na 32 da kuma Sura yayi bayani ya ce shekaru 1000 ne, ya ce shekaru 1000 ne, amma a Sura na 74 ya ce shekaru 50,000 ne. Kaga ana ya ce shekaru 1000, a can ya ce shekaru 50,000, to kaga akwai saɓani kenan. To ga abin da nake gaya muku, idan har za a ce wannan littafi wai a ce an gurɓata shi, a ce wai littafi ne na jebu, a ce littafi ne wai ba sahihi ba, to da ba ku yi tunanin cewa su wa'innan malamai da suka yi ta ganin wa'innan kurakurai, shin da ba su cire shi wato daga cikin asalin kalmomi na Allah ba? To amma kaga sun karanta kuma haka suka bar shi, sannan ba su taɓa ba, ba su kuma yi wani canje-canje ba, saboda asalin littafi ne. Sai da suka tabbatar cewa sun bar komai yadda Allah ya rubuto shi, sannan haka suke rubutawa suke bayarwa. Saboda sun sani a tun da dai kalmomin nan na Allah ne, suka ce to bai kamata a cewa an samu saɓani a tsakani ba. Kuma kai ka sani a da babu irin abun kwafan abu irin namu, wato ba su da kwamfutoci, da hannayensu kawai wato suke rubutawa. Akwai kuma kaga a gurin garin kwafa ma za a iya kuskure. Kuma da fatan ina fata 'yan uwana na Islam za su yarda da ni. A to haka kuma majalisar dokoki wato na Jerusalem. A kuma da a ce akwai wani wato kuskure a sauranka minti 3. Na ce da akwai wani abu da bai tafi daidai a koyarwan wato Christ ba, da tuni ƙwararrun malaman nan sun gano kuma sun nuno shi. A wannan littafi da kuke gani shine littafi wato zaɓaɓɓe.
Kuma kamar yadda kuka sani, yana kunshe da dubban shekaru na tarihi da yanayi wato na mutane. Kuma iya tsawon lokaci ba a taɓa samu ko da ƙwaya ɗaya tal wani ƙarni, wani yanki da suka zo suka ce akwai kalma guda ɗaya wanda ba daidai ba ne yake cikin wannan littafi. Miliyoyin mutane sun yi karatu a ciki. A duk wanda suka yi ta karatu a ciki, wanda suka nemi zurfin ilimi a ciki, sun fahimci cewa babu wani kuskure, babu ko da mutum ƙwaya ɗaya wanda ya taɓa fitowa ya ce wai akwai kuskure a cikin wannan littafin. Kuma littafi ne da ya faɗi abubuwa na ban al'ajabi da za su faɗu a wannan duniyan. Kuma sun faru fa. To zan so in rufe da abu na ƙarshe saboda ina da 'yan mintuna 3 ne kawai. Yanzu abu ne da nake so in faɗa wato daga zuciyata. A ni a da ban taɓa gamuwa da wannan mutumin ba. A sai a wannan yammacin. Amma na karanta wani ɗan ƙaramin littafinsa wanda ya rubuta. A Mr. Deedat, dole in gaya maka cewa na gamsu da wannan zama da muka yi. Kuma ina tsammanin wato kyautatawa kai ma daga gare ka. A kuma na ɗan fahimci abubuwa da dama da ka rubuta a wannan littafin kan. Amma littafin kan ya ɗan ɓata min rai gaskiya. Amma to ran Asabar da daddare da na je na yi addu'a coci, kuma na haɗa na yi addu'a har da wannan zama wato da za mu yi. Kuma na yadda Allah ya yayyafa ruwa a zuciyata saboda shekarunka da kuma ilimin karatunka da ka yi, kuma ka girme ni, shi sa dole in mutunta ka in baka darajar da ya kamata. To amma na imani Allah ya sa wani saƙo a zuciyata ya ce in gaya maka wato wannan labari. Akwai wani mutum da aka taɓa yi shekaru 2000 da ya wuce, ana kiransa wato Solomon Tarsis, wanda sam shi ba son Kiristoci. Amma na gode Allah, na san ka san labarin. A to sai Jesus ya billo masa a hanyarsa wato na zuwa Damascus, wato ya bayyano masa ne a lokaci guda. Sai ya tambaye shi, me yasa kake shuran wato gaskiya? A kuma ni na imani Ubangijinmu da ke sama ya faɗa mun akan in tambaye ka, me yasa kake wato shiga ta yadda ka ga dama wato wa malamanmu, kuma kana kai shura ma babban annabi kuma ɗan Allah wato Ubangijinmu Jesus Christ? Ya ce mun in gaya wa Mr. Deedat akan cewa Allah ne ya ce in faɗa maka akan shi yana son ka saboda shi Ubangiji ne mai yaɗa soyayya sosai. Kuma in gaya maka idan za ka ba shi zuciyanka, ya ce da zai magance maka kaɗaitaka da duk wasu abin da suke ranka. Kuma sannan ya ce zai baka soyayya sosai wato a gurin mutanen nan musulmai, ta yadda baka taɓa ganin kamansa ba har iya tsawon rayuwanka. A to kuma ni ma ina so in rufe wannan wato mintuna 3 da na samu na bayani da cewa muna son ka, kuma Allah ma ya ce yana son ka. Allah ya albarkace ka.